Mejo Muhammadu, Sanusi ya gajo Muhammadu mai ƙaura. Ɗanɗan Muhammadu ya gaji gidan Amadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun.
To, magajin garin Ƙaura, mai daraja muƙaddashin gwamna da uwayen sarakuna sun ansa. Sarkin da kasuwar daji, mai martaba muƙaddashin gwamna ya ansa. Sarkin Bauran Ƙaura, ga ɗan galadiman Ƙaura nan. Wanga uban ƙasar ina ne? Uban ƙasar Madira. Eh? To, mai girma Durumbun Ƙauran Namoda. Rafin Ɗan Isa, duka uwayen ƙasa ne, Sarkin Mahorama na Ƙauran Namoda. To, duka dai su ne suke yin gaisuwa ga mai daraja muƙaddashin gwamna da kuma uwayen masarakuna da ke wannan wuri. Duka a cikin kyakkyawar ƙawa tasu da shiga. Muna godiya. To, akwai Madaron Kurya, shi ma ga nan bisa nashi doki. Akwai Arɗon Ƙaura mai Hulani. To, muna godiya ƙwarai.
Wato uban ƙasar 'yan Gungulki kenan, shi ma ya riga ya wuce a wannan wuri. Yanzu kuma ga uban ƙasar Saka Jiki nan, shi ma yana
Mai girma uban ƙasar Saka Jiki, shi ma ya bi. Ga hakimai nan da dagatai na wannan masarauta duka ga sunan sun biyo a wannan wuri. Akwai Gabdon Ƙauran Namoda, wagga tawaga ce ta Gabdon Ƙauran Namoda. To, muna godiya ƙwarai tawagar Gabdo. A wuce, mun gode.
Wanda ya nuna cewa
To, kamar dai da aka gani, tawaga ce ta uwayen ƙasa da sauran masu riƙe da mukamai na gargajiya na wannan masarauta bisa ga tsari. To, wannan tawaga ce daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku, wanda a wannan wuri mai girma Sarkin Gobir na Isa shine ya jagoranto wannan tawaga ta Bani Shehu. Muna godiya ƙwarai bisa ga wannan zumunta, kasancewa duka gidajen guda ne. Wannan gida gida ne wanda Shehu Usman bin Fodio ya ba tuta domin jaddada addinin Musulunci. Saboda haka zuri'ar wannan gida da zuri'ar gidan Shehu Usman bin Fodio har gobe da jibi zumunta tana nan daidai, kuma ana taimakon juna. Shi ya kawo mai girma Sarkin Gobir na Isa ya wakilci mai martaba mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Sa'adu Abubakar na uku da dukkanin uwayen ƙasa da ke Sakkwato gaba ɗayansu. Uwayen ƙasa, gaisuwar da an kai bisa doki, mai daraja muƙaddashin gwamna ya ansa ta, ba sai an dawo ɗaiɗaiku an sake gaishe shi ba. Muna godiya ƙwarai. To, wagga tawaga ta buzaye ce ko? Adarawan Ƙaura suna can can wajen gada kusa ga can mazamninsu yake. Allah ka ji ƙan rai marigayi mai martaba Sarkin Kiyawa Alhaji Muhammad Asha, mutum ne wanda yake kyautata dangantaka tsakanin shi da Adarawa na Ƙaura, kuma yau alhamdulillahi ɗan shi ya ƙara jaddada wannan dangantaka a tsakanin shi da wannan zuri'a. Zuri'a ce da ta daɗe a cikin wannan masarauta, kuma tana yi ma wannan masarauta hidima.
Jama'a, ku tura, jami'an tsaro, ku tura, a tura, a tura, saboda mun ga abin ba su jin magana. Ku tura, a tura, a ba. To ku ɗaga banner, ban ga abin da a rubuce ba. Sarkin noman Ƙaura ne, sarkin noman Ƙauran Namoda. Ga ya nan da shi da zuri'a tai, su ma ga su nan suna wucewa. Ni na da za a yi ko shikka za ka yi. A sai an kewa za ku zo ku yi naku abin da kun ka gada, uwaye da kakanni. Waɗanga ruwan nami ne kai sarki? To mun gode. To a ja, a ja, a ja wannan amala da aka gaban mu ya wuce. To muna godiya ƙwarai. Cikin dai tsakiyar rani ga sabuwar masara nan da gyaɗa. To, wallahi jama'a, an riga an ba da umarni na a buɗe wannan wuri. An riga an ba da umarni a buɗe wannan wuri. Ku buɗe, jami'an tsaro. Waɗanda wanzamai ne. To, ga su nan da zabira cikin baki. Mai daraja muƙaddashin gwamna kuma yana kallon ku wanzamai. Aikin ku da sana'a ku ta samo asali tun lokacin annabawa. In ba tare da ku ba, mazaje da mata gaba ɗaya ba a gyaruwa. Mun gode ƙwarai da wannan sana'a mai ɗimbin tarihi da addinin Musulunci. To, muna godiya. Ko ni za ku yi? Ni za ku yi? Ku ɗan kada ku ko wani abu za a yi. Yawa, ni a sunan ƙungiyar ku? To, Your Excellency, ga ƙungiyar Nufawa ce mazauna wannan masarauta ta Ƙauran Namoda. 'Yan asalin Ƙauran Namoda ne, amma daɗa zuri'an Nufawa ce. Muna muku barka da zuwa, kuma wannan masarauta da mata ku ce. Ko yanzu dai, in kun gama wucewa, jami'an tsaro za mu ba ku dama ku yi aiki. To muna godiya ƙwarai. Waɗanda 'yan ne su ko? To, jama'a, kowa ya samu wuri ya zauna. To, waɗanda 'yan wasa ne na barkwanci waɗanda ke shaƙatawa kuma su nishaɗantar da mutane. Mun gode. Jama'a, kowa ya samu wuri ya tsugunna. Kamar yadda wannan masarauta ta tsara za a gudanar da wannan tsari, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala sai an yi shi. Muna ta ba ku haƙuri na kowa ya samu wuri ya zauna. Muna ba ku haƙuri na kowa ya samu wuri ya zauna. Domin kamin mu buɗe taro da addu'a sai an yi ma wurin nan hili. Muna son abin a samu tsari.
Muhammadu, Lilo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura, ɗan ɗan Muhammadu.
Da aka samu wannan bai rasa alaƙa, mai daraja muƙaddashin gwamna, bisa ga irin zaman lahiyar da aka samu ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Domin wasu lokuta da suka biyo baya, ko an so a yi wannan taro ba zai yi ba, amma a halin yanzu, saboda an samu zaman lafiya a wannan yanki, mai girma Emir na Ƙauran Namoda ya ga ya dace a haɗa wannan abu domin al'umma su samu ƙarin sassabci kuma su samu ƙarin danƙon zumunci. Mun yi imani da cewa wannan gwamnati ta mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta yi aiki tukuru ganin cewa al'umma sun samu abubuwan da suke so kuma sun samu walwala. Mai daraja muƙaddashin gwamna, muna godiya. Wannan na daga cikin walwalar da al'umma Ƙauran Namoda na samu, wanda kafcin ta yau ƙauye da birni an fito domin gabatar da wannan abu. Fatan ma'ana, Ubangiji Allah shi sa a watsa wannan taro lafiya, kuma Allah shi kai ka gida lafiya da sauran sarakuna manya da suka iso a wannan masarauta ta Ƙauran Namoda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan masarauta ta Ƙauran Namoda, Fulani suka kafa ta. Fulanin da suka kafa ta kuma sun taso daga gabacin duniya inda muke kira Middle East, har suka zo Senegambian region, wato Futa Toro da Futa Jalo. A nan ne suka haɗu, jagoransu Muhammadu Sambo ya haɗu da Musa Jokollo, kakan kakan Shehu Usman. Bayan sun baro can ne, ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Sambo, shine wanda ya karɓi jagoranci shine Abdullahi Amali. Da Abdullahi Amali sai da Abdullahi Amali sai da Alhassan sai Muhammadu Fati, har lokacin da jagoranci ya kawo ga Isau. To ba Isau shi ya iso Zurmi, wato kakan Namoda da Mamudu. Su Namoda da Mamudu sun kai cappa ga Shehu Usmanu a 1802 a lokacin da yake zagaye ya zo garin Dauran. A nan ne suka karɓe shi, ya karɓe su. Wannan ne dalilin da ya sa ‘yarsa Nana Asma'u cikin waƙar Habaruja Shehu ta ce ya tashi nan daɗa ya zaman Sabon Gari, nan an ka samu Namoda ya zaka, shi kuwa ya tanyi Shehu hakika don bege nasa. Saboda zaruntaka Muhammadu Namoda, Nana Asma'u ta mai kirari a fillance cikin waƙar Habaruja Shehu, ta ce ɗan gwarko shusa heɓa Zurmi Namoda non. Madalla da zarumin namiji Muhammadu Namoda daga Zurmi. Albawa sun kafa dauloli a Yabo, Zurmi, Moriki da Ƙauran Namoda. Shi Muhammadu Namoda, kamar yadda kuka sani, ya yi biyayya ƙwarai ƙwarai ga Shehu Usmanu. Wannan yasa ya jagoranci yaƙin Fafara na 1806. Bayan ya jagoranci wannan yaƙi ne, saboda zaruntakarsa, Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya yi mai abun nan, ya ce masa al'aful muzaffar billahi, ɗan uwa mai nasara cikin yardar Allah. Wannan ma yasa Abdullahi Fodiyo cikin Tazayyanul Waraqat ya ce fa ni'mal jam'u jam'u Namoda yawmal takar alja'i fi jama'ani Zurmi. Har ila yau, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya yabi Muhammadu Namoda a cikin littafin sa Infaqul Maisur, inda ya ce Allah ya mallaka muna hallakar Gobirawa a hannunmu, hallakar Azbinawa ko tana hannun Muhammadu Namoda. Har ila yau, shi Muhammadu Namoda ya jagoranci wani gagarumin yaƙi na Fafara a inda ya turmuza su, inda Abdullahi Fodiyo ya ce sun yi gudu na kwana, sun yi zango biyar cikin kwana guda, Don su kauce ma ƙoramar jini ta Muhammadu Namoda. Har ila yau shi Muhammadu Namoda, wannan dalili yasa Shehu Usmanu ya ce mashi Al'aful Muzaffar Billahi, yana rataye da takobi wanda kusan da shi an kai mai ilhama, ya cire shi ya rataya mai, ya ce mun yi maka sarkin yaƙi. Wannan shi yasa Sarkin Kiyawa cikin alamu na sarauta tashi akwai takobi ciki wanda Shehu Usmanu ya ba Muhammadu Namoda. Muhammadu Namoda shi ɗaya adda alamomi uku na sarauta: tuta, takobi da sunan sarauta, don shi ya sa mashi sarkin yaƙi. Bayan lokaci kaɗan Muhammadu Namoda ya yi shahada a wani ƙauye da ake ce ma Bukut. A nan ne ya yi shahada bayan ya dawo da yaƙin tawayen Abdulsalam. Arnan Kiyawa suka kashe shi, suka kai ma sarkin Kiyawa Dagazau na Ma'inna kai ne, maimakon ya murna ya ce, "A sha, ai wanga kaina ne ba kan Namoda ba." Saboda ya san abin da a baya. Akwai Mamuda na nan, ƙanin Namoda maɗaukin fansa. Mamuda ba a shekara ba sai da ya ci birnin Kiyawa, ya sare kan sarkin Kiyawa Dagazau na Ma'inna, ya kai ma sarkin musulmi. Wannan dalili yasa sarkin musulmi ya ce, "Madalla da wanga aiki da ka yi, mun yi maka sarkin Kiyawa." Don haka masarautar Ƙaura tana da dangantaka ta musamman da masarautar Sokoto. Muhammadu Namoda shi ɗai sarkin musulmi, shi ɗai Shehu Usmanu ya ce ma ɗana na zuci, daga shi sai Yakubun Bauchi. Kuma shi ɗai Shehu Usmanu ya wa sarkin yaƙi tare da sarkin Bauchi da sarkin yaƙin Binji. Shi bayan an mai sarauta, Shehu Usmanu ya ɗauki ɗiyarshi ya bashi. Bayan haka nan, ɗan Shehu Usmanu, Buhari ɗan Shehu, ya auri ɗiyar Namoda. Da ya auri ɗiyar Namoda, ya haihi ɗiya wadda aka ce ma Aisha Dammaka. Wannan Aisha Dammaka ta haihi, wannan Aisha Dammaka ita Ahmad ɗan Nana Asma'u ɗiyar Shehu Ɗan Fodiyo ya aura. Bayan ya aure ta, suka haihi ɗa, ɗiyan da suka haifa da Waziri Buhari da Waziri Sambo. Waziri Buhari shi ya haihi Waziri Maciɗo, ya haihi Waziri Abbas, ya haihi Waziri Junaidu. Waziri Junaidu shi ya haihi Waziri Usman da Waziri Professor Sambo Wali Junaidu. Har ila yau, Sarkin Bauchi ya auri jikanyan Muhammadu Namoda. Har ila yau an yi zaman ribaɗi a Ƙauran Namoda, inda duk sarakunan ƙasar nan ke taro. Don haka daba da ake yi yau an yi ta shekara 130 da ta wuce lokacin Sarkin Musulmi Umaru ɗan Muhammadu Bello. Don haka daba a nan Ƙaura aka fara ta, domin Sarkin Kano Aliyu ya zaka 1903 da doki 4,000 a nan Ƙaura. Don haka ganin dawaki da daba a nan Ƙauran Namoda an ka fara lokacin zaman ribaɗi. Kuma a nan Ƙauran Namoda an ka naɗa sabon sarkin musulmi Abdulrahman. A nan ne duk sarakunan da suka zo zaman ribaɗi suka kai masa cappa, suka yi mubaya'a. A bayan wannan, Sarki Umaru Mamudu na Ƙaura ya raka shi ya kai shi Wurno. Don haka ita masarautar Ƙaura wani lokaci sai mu ce ta ci gaba na mai gina rijiya. Lokacin da Bature ya zo ƙasar nan, sai an kai irin abun nan, an kai relegating na sarkin Ƙauran Namoda zuwa ordinary district head. Kuma ita Ƙauran Namoda tana da matsayi na musamman domin Muhammadu Namoda a karkara ce ya sara, ba wani ya kora ba, shi ya ƙago garin, don albarkarsa garin ya ƙagu. Waɗanda a tawaye irin wannan daga Muhammadu Namoda sai Muhammadu Sambo ɗan Ashafa. Shi ko Muhammadu Sambo ɗan Ashafa, kamar yadda muka sani, gidanai ne an kawa Sarkin Musulmi Bello mubaya'a bayan rasuwar Shehu Usman. Don haka ita masarautar Ƙaura tana da matsayi na musamman domin ta zama santa ta ilimi, domin a lokacin da Bature ya zo, 1926 an ka gina makarantar boko ta farko. A nan ne marigayi Alhaji Attahiru Bungudu, mahaifin Sarkin Fulanin Bungudu, ya yi karatu. A nan ne kakan Sarkin Gobir na Isa ya yi karatun boko. A nan ne Ɗan Ali Maude ya yi karatun boko. Har ila yau, muhimmancin Ƙaura ya sa Turawan mulkin mallaka sun gina muna titin jirgin ƙasa. Sanadiyar wannan, Ƙaura ta zama santa, ta zama cibiyar ciniki a inda ake sai da kayan gona da kayan da aka sarrafa a masana'antu. Don haka manyan kamfuna kamar London and Kano, GB Ollivant da sauransu sun kafa kamfuna a nan. Wannan sanadiyya ake ce, saboda shige da fice da ake yi, ake cewa Ƙaura ta Namoda mai kamar sallah. Ma'assalam.
Mado don kare 'ya'yan saura.
Na Ƙaura.
Sanusi soja.
So guys, thank you so much for your contributions to this very important display.
Kai ka iri ubanka iri bakin da kai ke alzuwa.
Kai ka, kai ka, dan ubanki, dan ubanki, dan ubanki. Ki duba ki ga da kanki. Ki duba ki ga da kanki. Sai dai. Sai dai, sai dai, sai dai. Dawo, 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 dawo. Tsaya, tsaya haka. Tahi, tahi, tahi dai. Kar ki dawo. Tahi, kar ki dawo, kar ki dawo. Tahi ki gaisai, tahi ki gaisai, tahi ki gaisai. Tahi, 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 tahi.
A bar ci alewa.
A canye, a canye, a canye.
A canye ka gani ubanka.
Darajar Ciroma, darajar Ciroman Gusau da manya-manyan sarakunan mu. Darajar su.
Ka canye ka gani ubanka. Ko ubanka ma nono.
Ka taɓa murna ka sani mun sani. Bismillah. Sheki ya fasa. Tashi, kowa ga wani. Tai dai. Tai dai. Tai dai. Tai dai. Na gode mai. Na gode ma. Na gode ma. Na gode ma. Na gode ma. Haka. Kai. Ha, ha, ha. Mai bani ba ta godiya da kai, na gode ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji godiya da kai ba ba. Ta godiya da kai na gode mai. Ta godiya da kai na. Wai na ce wani abu ba su da kai ko kuma ta gaba. Kuma ta gaba godiya da kai na gode.
A'a, ku bari a yi. Ku bari. Wallahi sai na yi wasa. A'a, a ba mu minti 10.
Kai na kura mai ta dama.
Ka shakka mai riƙon ƙawahu shakka. Su da ya kai su ta ƙawahu inda su ba da bari ta tashi don ha'in. In ta tashi don tana halaka ku. Ginin kai ya kai ga kukurutun sababi ya kai ga hukumar na kyauta. Allah na ruwa muna shanyewa. Ga mahaukatan Matawalle. Za mu hishe mu za mu kwana hannu sauƙi. Ga sarkin yaƙin Matawalle wanda an kuɗi lokacin. A za mu hishe mu na hannu. Ba za mu kwana hannu sauƙi. Yaro kai ka kai
To, madalla Malam Shamsu.
Muhammadu mai ƙaura, ɗan ɗan Muhammadu ya gaji gida.
Madadin masarautar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara, gasar bikin hawan sallah ƙarama, ina mai farin cikin taya Alhaji Lawali Liman, gabɗon Ƙauran Namoda, takwarana, don ni ma gabɗon Talata Mafara nake. Lambar karramawa ta ɗaya wadda wannan masarauta Kiyawa ya yi. Ina mai
Shi za mu tura network wallahi.
Allah mai rahama mai jinƙai, ina ma gabɗo a fatan alheri. Allah sa wannan matsayi ya ci gaba da. Ina farin cikin baka wannan kyauta, kantoma, domin ka hannunta ma Alhaji Hassan Abara a madadin mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura. Allah Ubangiji ya tama shi, kuma wannan ƙoƙari da ya yi, ina fata zai ci gaba da riƙewa, domin mu a nan jihar Zamfara masu farin cikin raya al'adu ne, domin me? Domin yana kawo haɗin kai da taimakon juna. Allah ya taimake mu.
Amin. Amin. Ga kyauta ta Wanda ka yi na handa
To, muna godiya da wannan aiki da aka yi, Allah ya saka da alheri. To, ina yanzu za mu kira wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda a wajen wannan taro Sarkin Gobir na Isa yake wakilta, ya ba rukunin waɗansu masu riƙe da mukamin gargajiya waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku a wajen hawan sallah na wannan shekara. Magajin garin Ƙauran Namoda shine ya zo na ɗai, Gabdon Ƙauran Namoda Lawal M Liman ya zo na biyu, sai Sarkin Sudan shi ya zo na uku. Idan waɗannan mutane suna kusa, sai su matso kusa. Magajin garin Ƙauran Namoda a bana shi ya yi na ɗaya, Gabdon Ƙauran Namoda. Gabdon Ƙauran Namoda. Ina ne? An shi tambari. To, sai Sarkin Sudan na Ƙaura Musulmi da wannan karamci madadin wannan masarauta. Gidan sarkin noma.
Gaishe ka Lamiɗon Ƙaura. Gaishe ka. Amin Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Gidan sarkin makera. Da kuma gidan. To, Alƙur'ani mai girma. Sarki domin ka yanzu. To, ga Alƙur'ani mai tsarki nan an ba Alhaji Atiku Abubakar Sale.
A yau muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan ƙarshen wannan hidima da ake bana na bikin sallah a wannan masarauta mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Kuma muna so mu ƙara nuna ma jama'a wannan mun zo da dukkan mu sarakunan mu halarci wannan abin domin mu nuna cewa za a ga canji. An fara da Ƙauran Namoda, insha Allah ko wata shekara za mu yi ƙarshe. Akwai tsiri da a gare mu, muna magana da mai daraja mataimakin gwamna nan, za a ƙara bunƙasa abubuwan al'adu insha Allah. Kuma akwai tsaruka da aka cikin layi inda ba don zama matsalar da aka samu ba, amma tun an samu sauƙi daga Allah, to za a gano su a jihance, kuma akwai wata masarauta da Allah. Da muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi mai da kowa gida lafiya, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya.
Rana ce ta tarihi, rana ce ta farin ciki, kuma rana ce ta haɗin kan jama'a al'ummar garin Ƙaura Namoda, Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Saboda haka babu abin da za mu ce sai mu ce ma kowa wanda ya samu zuwa wannan wuri, Allah ya saka masa da alheri. Uwayen ƙasa da masu sarautu na gargajiya da gidaje na asali sun taka rawar gani da mahi yawancin jama'a ta kowane gefe na ciki da na waje saboda wannan buki ya gudana. Muna godiya sosai. Saboda lokaci da za mu ba da dama kowa ya yi abin da muka tsara, da ina jin sai mun kai safe a nan. Amma saboda uzuri na mahi yawancin wanda suke da nisa, za mu takaita a nan. Muna fatan alheri ga wanda duk ya zo nan, Allah shi mai da shi lafiya. Kuma ina kira ga masu sarautu na gargajiya, musamman waɗanda ba a naɗa ba, in ba masu akasi da rashin lafiya ko kuma ba 'yan asalin jiha ba, da su yi ƙoƙari a naɗa su, don idan ba a naɗa ka ba, to ba ta tabbata ba, tsuntsuwa ce, don ko gadon ta ba a yi kuma ba ka cika ba. To ina kira gare su, akwai abubuwa da yawa da fa'idodinta da yawa. To saboda ƙurarren lokaci zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan sarki da Allah ya ba mu, mai martaba Sarkin Kiyawa Sanusi. A wannan gari yau kowa ya san cewa Ƙauran Namoda, Ƙauran Namoda ce. Mai girma gwamna, mataimakin gwamna, ka zo ka ga Ƙauran Namoda, Ƙauran Namoda bi ɗai ce. Fannin siyasa, siyasa guda muka yi. In mun ce muna yi wadda muka yi kuma in Allah so ita za ta cin Zamfara.
Ina tabbata maka, da yake an ce in yi jawabi, dole ne in ɗan jeho siyasa ko a take. Don kowa ya san ni, ya san ni saboda siyasa. To, mai girma mataimakin gwamna, ina so in baka sako ga mai girma gwamna. A wannan gari, gari ne ne. Mutanen wannan gari mutane ne ne. Ya hankalto su, 'yan kasuwa ne, ya yi ƙoƙari ya sa su cikin aljihu nai, ya ɗebo kaya ya miƙa masu don su iyar da aikin da sun ka fara. Mai girma mataimakin gwamna da muƙarrabanka, mai daraja sarki ya yi iyakai. Muna son mu ba da shawara gwamnati ta ɗauki wannan aiki, aiki ne babba gagarumi. Kun gani da idanunku, ba labari ba. Kun taho kun gani, kun ga halin da ake ciki, kun ga ɗimbin jama'ar da Allah ya kawo wannan gari. To, gwamnati ta shigo ta yi ƙoƙari, duk inda aka irin wanga aiki ta tsaya ta taimaka ma waɗanda ka yi, domin shiru ake inda an ka hito, matsalar tsaro tasa ko tari mai ƙarfi ba ka iya. Amma yanzu Allah cikin iko ne ya kawo sauƙi zakko, Allah ya ba da sauƙi na tsaro, kowa ya sani. Don haka mataimakin gwamna, a yi ƙoƙari a taimaka ma irin waɗanga abubuwa na gargajiya, domin waɗanga yara da aka su san ana yi. Waɗannan al'adu ne waɗanda an kayo shekaru ana yi, amma an ka watsar. Amma Allah ya kawo waɗanga matasa ga sarakuna suna ƙoƙari su assasa waɗanga ayyuka. To, gwamnati ta shigo ta taimaka musu. In an ka ba su da dubararsu, to aikin ga fa ba shi kaiwa inda aka buƙata. Don haka muna kira ga gwamnati ta shigo ta ba da nata taimako bakin gwargwado. Kuma mataimakin gwamna, ka kyauta, Allah ya saka ma da alheri. Lokacin da Allah ya baka wannan kujera, mun yi murna ƙwarai da gaske. Abinda a dalili, an kawo mutum mai hankali, mai natsuwa, wanda ya san abin da ya kai, an ba shi kujera wanda ya kamata ya zo ya riƙa. Kuma alhamdulillahi, ni na zo da tawagata, mun zo mun ziyarce ka, ka karɓe mu, kuma mun ji daɗin karɓar da kai mana. Mu ba 'yan kowa siyasa ba ne, shugabanni ne mu. Idan mun ka ga kuskure, kowa ya yi shi, za mu haɗa mashi ga inda kake da kuskure, ka gyara. In baka gyara ba, kai ka sani. Ka ga waɗanda sun ka jin shawara, yau ga yadda ta kasance musu. Saboda haka duk wanda an ka ce ma ga abin da ya kamata ya yi, in dai sha'anin siyasa ne, mataimakin gwamna, ku buɗe ƙofofin ku, buɗe kunnuwanku, ku saurari jama'a, kada ku rena tsegumi ko wani iri. In an ka kawo shi, ku tsaya ku saurara, abin da an na ɗauka a ɗauka, abin da bai kamata a ɗauka ba a watsar da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya kawo mana manyan sarakunan mu, sarakunan Zamfara kusan su 17, amma yanzu muna da kusan 13 wurin. Saboda haka mai girma, wannan biyayya ce gare ku ga gwamnatin ku, domin inda ba a bin gwamnatin ku, ba yadda za a yi ka ga emiyoyi har guda 13 sun taso sun taho wurin wannan gagarumin taro. Saboda haka a gode ma Allah, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Allah shi kai ku gidajen ku lafiya. Waɗanda na taho nesa da kusa, Allah shi kai kowa gida nai lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sun zo, mu ma gwamnati ta zo tare da majalisa baki ɗaya. Mai girma Sarkin Kiyawa, ka nuna mana cewa a hakikatan kwakwalwarka tana aiki kuma tunaninka yana aiki. Ina son in amfani da wannan dama, gwamnati ta amfani da wannan dama ta yi kira ga sauran dukkan emiyoyi na wannan ƙasa da cewa wannan aiki da aka zakalo da shi iri ne ne gwamnati ke da tunani kuma take da buƙata, domin an riga an ɓata sunan gwamnati, an ce babu tsaro, ba zama lahiya. Jama'a, yau ga Idoma, ga Tibi, Ga Fulani haɗe wuri ɗaya, ga makiyaya, ga manoma, ga sarakuna, ga gwamnati wuri ɗaya, ko ɗan kaza ba a taɓa. Ina kira ga sauran emiyoyi su yi wannan tunani a masarautunsu, a ware zakalo ababaɗe makamantan wannan. Mu a wurin mu a gwamnati, bi iznillahi ta'ala, da an buga wajen kamfen duk sati sai mun yi ababaɗe makamantan wannan. Dole a garzaya shugabanmu, gwamnanmu, dole a garzaya jam'iyyarmu, dole a garzaya ayyukan da mun kai, matasa su hito su cima, a buga, a raya, kuma a je a baje wajen yaƙin neman zaɓe. Don haka muna kira ga duk wani wanda ke goyon bayan wannan gwamnati ya ba da haɗin kai, domin alhamdulillah muna wa Allah godiya. Jihar Zamfara tsaro ya samu, mun gode Allah. Jama'a, kuna da labarin an buɗe baki da emiyoyin nan guda 17 a cikin gidana. A cikin gidana. Kuna labarin Sarkin Shinkahi 10 na dare bar Gusau ya je Shinkahi. Sarkin Bukkuyum haka, Sarkin Bakura haka, haka ma waɗanda ke kusa duk haka suka bar gida, kuma alhamdulillah aka sha ruwa aka koma. Alama ce ta zama lahiya cikin jihar Zamfara. Don haka jama'a, dole mu gwada ma duniya alhamdulillah zama lahiya ya zo. Ababaɗen da ke faruwa ɗaya bayan ɗaya, muna nan muna monitoring nashi, kuma muna ɗaukar matakai, kuma in Allah ya so su ma al'amuran nan za su zo ƙarshe. Don haka mai martaba Sarkin Kiyawa, wannan jan aiki da kai, gwamnati na yaba maka, tana jinjina maka, kuma tana maka addu'a a matsayinka na Alhaji Sanusi Muhammad Asha. Sanusi ga tarihi ba namijin gaske bane, ba ƙaramin namijin gaske bane, ba rago bane. Sunanka ka ansa, ka ansa sunan kakanninka. Wanda ya zo ya faɗi tarihin ƙasar Ƙauran Namoda, ka ji irin yaƙin da an kai da gwagwarmaya da an kai, kai ma ga ka, ka bi salo. An ce dama ƙasar nan Ƙauran Namoda ƙasa ce ta daba, na aka ware ganin daba, ga yi kaka da. Muna fatan wannan jan aiki da ka fara, kada ka ja da baya gare. Bi iznillahi ta'ala gwamnati na tare da kai, kuma za a ci gaba da baka goyon baya, za a ci gaba da riƙa ma in Allah ya so. Don haka ina kira ga duk wani wanda ke da sha'awar wannan gwamnati ya ba irin waɗannan ababaɗe gudunmawar goyon baya, domin suna kawo haɗin kai da son juna da ƙauna. Kuma kun ga irin yadda aka haɗu, kamar ma ba a son a tashi. An yanke program da dama domin babu lokacin, sauran sarakuna za su koma gida. Muna addu'a da kowa ya zo lafiya, Allah koma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wani albishir da zama mutanen ƙasar Ƙauran Namoda, jama'a, ina mutanen ƙasar Ƙauran Namoda? Da zarar an kira alheri, alheri yana zuwa. Yau mun shiga babban masallaci na gari, mun ga babban masallaci tun lokacin Sardauna an yi ingantaccen gini, amma yana buƙatar ruhi da sili da henti da kafet. To na zo da wani babban masoyinmu, babban masoyina, babban masoyin gwamna, Alhaji Atiku Abubakar Sale Ruwan Ɗorawa Baraden Maru. Ya diba masallacin nan, ya ce ya yi alkawali da shi da amininsa Alhaji Annabi Musa Moriki, Turakin Moriki, za a gyara ruhin wannan masallaci, za a yi silin nashi, kuma shi Baraden Maru Alhaji Atiku Abubakar Sale zai carpet ɗin wannan masallaci. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mai martaba, ka kira mu mun zo, da gani zuwa mu alheri ne, albarka ce. Maimakon wani ya jira gwamnati za ta ɗauki nauyin abu, ya ce aikin gwamnati na da yawa, ayyukan gwamnati na da yawa. Yau ga Alhaji Annabi Musa Moriki zai kware wannan masallaci, ya inganta shi, kuma ya masa abubuwa na POP na zamani. Alhaji Abubakar Sale Baraden Maru shi kuma ga zai carpet ɗin nashi. To kaga unhwanin haɗin kai kenan. Allah ya ce wala tafarraqu, kada a rabu. Mai martaba Sarkin Kiyawa Alhaji Sanusi, ka kira alheri, ga alheri ya fara zama cikin gari. Kun ga jama'a, duk wanda ya kira zumunci zai ga zumunci. Shi yasa muka yi kira ga duk sauran sarakuna a yi ƙoƙari a kira al'umma a cikin yankuna. Baƙo duk ya shiga sai alheri ya shiga. Kuma ina muku alƙawari, duk basarake, duk emir Da ya shirya buki makamancin wannan, gwamnati za ta ba shi cikakken goyon baya, kuma in Allah sa duk inda muke za mu dawo mu albarkaci wannan taro. Muna addu'a yadda kowa zo wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mai martaba Alhaji Sanusi Ahmad Asha, muna ma addu'a Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma sauran sarakunan mu dukansu lafiya da martaba da zilla da ƙoƙari. Mai martaba Sarkin Zamfara Anka, da kai da emiyoyin da kuke tare da su, muna muku addu'a da fata alheri. Gwamnati na murna da irin da kuke tare da ita da irin goyon bayan da kuke bata, kuma a hakikatan wannan zumunci in Allah so aljanna muna tare da ku. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku da masarautun ku baki ɗaya, kuma ya ƙara muku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Yaƙin gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Sarki Bashar da ya kawo Maigari ya ɗau gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Bayan Maigari Mudi ya zo, na 10 ya yi fara da girma.
Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura. Ɗan Muhammadu ya gaji gidan Ahmadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Ahmadun Asha na zoma.
Mudi ya ƙaura, Malam ya zo ya ɗau gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Malam ya kawo Asha ya karɓa yaƙin gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Daga Ashaka ce sai Garba ya sha gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Da Garba ya wuce sai Amadu sarki da jiniya.
Na ƙaura.
To emiya na farko ƙaura, Amadu ɗan Asha mai girma.
Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura. Ɗan Muhammadu ya gaji gidan Ahmadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Ahmadun Asha na zoma.
Sarki na 15 to Amadu ya sha gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Da ya wuce Muhammadu ɗane ya ɗau gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Mai martaba Muhammadu sarki yau ba shi duniya.
Na ƙaura.
Mejo Sanusi ka zama sarki sojan gwagwarmaya.
Na ƙaura.
Sanusi rungume talakawan ƙaura riƙon amana kai ma.
Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura. Ɗan Muhammadu ya gaji gidan Ahmadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Ahmadun Asha na zoma.
Kai ne na 17 gun mulkin ƙaura na matuni.
Na ƙaura.
Yi hatara da ‘ya'yan gulma in ƙara matuni.
Na ƙaura.
Munafukan Muhammadu na nan in ƙara matuni.
Na ƙaura.
Baban kagunsu ya ce azabar shaire suka sani.
Na ƙaura.
Sanusi hattara da miyagu, munafukai da harshen gulma.
Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura. Ɗan Muhammadu ya gaji gidan Ahmadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Ahmadun Asha na zoma.
Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura. Ɗan Muhammadu ya gaje gidan Ahmadu Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka Lafiya.